Abubuwa masu gusar da hankali, ƙwaya da abubuwan shaye-shaye waɗanda ke gusar da hankali, duk ƙasar da ta zama cewa ta buɗe ƙofofinta, babu dokoki, babu matakai na taƙaita irin waɗannan abubuwa da hukunta masu fatauci, masu sayarwa, masu cinikin ƙwaya da sauran abubuwa, to ba za ka samu aminci a wannan ƙasar ba. Saboda haka shi yasa za ka ga cewa ƙasashe waɗanda yake suna da ƙarfin hukunci kuma sun ɗauki abin nan rayuwar mutanensu da muhimmanci, za ga cewa hukuncin ƙwaya idan an kama mutum da ita kisa ake. Amma a Najeriya za ka ga cewa wuraren ma da ake sayarwan ma, masu sayarwan an san su, inda ake sayarwan an sani, yadda kake buɗe shago a Wuse Market ana ciniki ana hada-hada, haka ake hada-hadan ƙwaya da ganye da wane ne, sa'an nan kuma a ce za a samu zaman lafiya. Adadin mahaukata suna ƙaruwa, adadin waɗanda yake ƙwaƙwalwarsu ta juye tana ba su saƙonni daban suna ƙaruwa. To ya za ka ce ka samu zaman lafiya? Ya za a samu abin nan aminci? Kaga abin nan a tsari na ɗan adam kansa ma tukunna, ba ma ka ce me Allah ya ce dangane da harkar da ta shafi ƙwaya da ganye da kiyaye hankula da ƙwaƙwalen mutane ba, abin nan a tsari na ɗan adam kansa ya nuna cewa wannan abun yana kawo fitina kuma yana taɓarɓarar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, yana ƙara adadin masu aikata miyagun laifuka, yana ƙara adadin mahaukata, yana ƙara adadin mutanen da ƙwaƙwalwarsu ba ta yin caji, ba ta aiki daidai. To ire-iren waɗannan abubuwan duka sai an zo an nisance su, kuma an haɗa hannu da hukuma da masu ayyuka irin waɗannan na yaƙar irin wannan abubuwa domin a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali, a sasanta da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai a samu zaman lafiya a ƙasa kuma kowa ya ji daɗi. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana damuwa da fitina, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah tabaraka wa ta'ala ya yalwata arzikinmu, Allah maɗaukin sarki ya tabbata mana da alkhairinsa duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.